'Yan sanda da 'yan kabo-kabo, inda 'yan kabo-kabo suke jiwa 'yan sanda akan wani abu da aka ganin su yi wanda bai dace ba. Ga yana ana turo, ana halbo tear gas. A masu kallon mu, kamar da gani, a halin yanzu muna a fadar gwamnatin jihar Zamfara, 'yan sanda da 'yan kabo-kabo, inda 'yan kabo-kabo suke jiwa 'yan sanda akan wani abu da aka ganin su yi wanda bai dace ba. Ga yana ana turo, ana halbo tear gas. Sa wanda da aka turo ba, amma ni ma dai to ga yana ana gudu 'yan sanda a fadar gwamnatin jihar.
Isa Ibrahim.
To ga kuna ga kun yi kuna ta yawo a cikin garin Gusau akan wani hali da kuke ciki, me ya faru?
Gaskiya yanzu mun tsinci rayuwar mu cikin wani hali wanda mu tsakanin da Allah ba mu ji daɗi ba. Sannan yanzu ga matsayin da muke, ga damuwar da muke ciki ita ce yanzu mun ka zo mu gabatar mu da mai girma gwamna domin ya ɗauki mataki akan wagga matsala da muke ciki yanzu. Kuma mu ga matsayin mu na 'yan jiha, mu waɗanda na bashi gudunmawa 100%. Sannan babu wani kasuwanci wanda a sama da namu wurin biyan haraji. Kowa yana sani cewa wallahi duk wani ɗan ƙasa ya san da cewa ɗan kabu kabu yana da ƙoƙarin sayan tiket kowace rana. To yanzu abin da ya jawo muna wanga walakancin da ka faruwa, mu dai nan kowa ya sani cewa abin da ka faruwa yanzu, mun zo muna sayan tiket da sahe akan ₦50. To sai an ka ce muna idan ƙarfe 2 ta yi na rana, ba za a sai muna shi akan ₦50 ba, za a sai da shi akan 200. Tsakani da Allah, wani ba mashin ne ba ne ya aiki da shi, wani kuma nashi ne bai samu hitowa da sahe. Amma idan rana ta yi, wani lokacin ake bashi mashin ya taya nemi abun da ya ci. Sannan to yanzu mun zo za a kan tiket ɗin nan na 200 da ake saida muna da rana, saboda tsakanin da Allah mu duk gwamnatin ta wuce ba haka nan suke muna ba wallahi. Abun da ka faruwa da mun ka sai da saye, ko da za su kai ƙarfe 5 haka muke saye ne.
Allah ya san muna.
Wada muka saye ne da saye har ƙarfe 5 haka muka saye ne. Amma yanzu abun da ka faruwa ya zo, wannan rikicin ya faru tsakaninmu da 'yan union namu. Sannan wai sai sun ka ta sun ka jawo ma'aikata, an ka zo an ka kashe muna dan uwa nan bakin kwangirin jirgi, an sa bindiga an halbe shi.
Yanzu shi gawar tashi tana ina?
Yanzu shi gawar tashi tana can hannun 'yan DSS.
Yanzu me kuke so gwamnatin jihar Zamfara?
Yanzu mu mun zo ne don mu kawo kukanmu ga gwamnati, mu karanta ma gwamna abun da ka faruwa. Shin laihin mi mun ka yi, ko ko mu ma muna daga cikin wanda ake zargi da ake kisan mu ba gaira ba saboda? To shine mun zo mu kawo kukanmu ga gwamna. Kuma 'yan sanda sun ƙara biyo mu hannun wurin da azumin mu gabaki, suna halba muna tear gas, suna walakanta mu. Sannan wallahi yanzu haka dan uwan mutum biyar sun ka kame, yana hannun su 'yan sanda. Wallahi gabana sun kai ta bugun wani har sai da ya kwaɗe kwance. Sannan suka ɗauke sun ka sa cikin mota. Mu da sun ka bi mu mun ka wace, sannan sun ka zo kuma suna halba muna tear gas.
Me a cikakken sunanka?
Sunana Basiru Abdullahi.
Menene sana'arka?
Kabu kabu nake.
Ga ka dattijo ne kuma kana cikin waɗannan matasa da ke zanga-zanga ta lumana a nan fadar gwamnatin jihar Zamfara. Me ya jawo hankalinku ga gayin ita wannan zanga-zangar lumana?
Ita abin da ya jawo hankalin mu, muna neman zaman lafiya
Me ya faru?
Ga jihar mu. Wato shine abin da ya sa ya jawo ni ciki kenan. Domin ban son in ga inda aka hargitsi. Musamman ma nan cikin mayafata. So, ka fahimce ni? Na zo na tambaye su me ke faruwa, suka gaya man cewa an halbe wani dan kabu kabu akan maganar tiket. Wa halbe shi akan tiket ₦50? Ce wa halbe shi? Aka ce mai jami'an tsaro. Na ce to a ina ne? A ina ne? Aka ce Central. Na ce to bare mu tahi mu tabbatar da abun. Ina wurin magana zan taya sai ga DSS boss, sai ce min wane zo.
Alhamdulillah, ai ko ci abin da muka so dai, ba mu son a yi hargitsi. Don Allah muna son mu mun bi abun, mu mun gaggawa abun da idanunmu, kuma mun bi ta.
Yanzu me kuke so?
Yanzu mu abun da muke kira ga gwamna, muke so a yi muna, muna neman shugabannin nan namu wanda suke muna suka tursasa mu akan haka na a ga maganar ticket. Ticket din ne kuma internal revenue first. Na biyu kuma, jami'an tsaro da suke harassing ɗinmu, to su rinka bi Suke cin zarafin mu.
Suke cin zarafin ku?
To don Allah da Annabi su fahimci cewa mu ma abokan hulɗa ne tsakanin mu da su.
Harkar nan ta ƙungiya.
Abokan hulɗa ne tsakanin mu da su. Ba mu adawa da kowa, mu neman abinci muke yi. Ka fahimce ni? Ba mu adawa da kowa, mu neman abinci muke yi. Sannan babu wanda za mu gani ya buɗe muna idanu, ko yana da kuɗi, ko yana da mulki, ko yana da wani abu, a'a, babu shi. Bai gama kowa gida ne ba, ko shi awa in ka gama gidan kowa gidanka da dalili. Takis. Don haka muna kira ga mai girma gwamna, don Allah a muna adalci akan abun da muke.
To, me a cikakken sunanka?
Sunana Babangida Kabiru.
Menene sana'arka?
Kabo kabo.
To, ga kuna ga kun yi cincirindo a nan bakin fadar gwamnatin jihar Zamfara.
Ƙwarai ko.
Me ya kawo ku a wannan wuri?
To, wannan dalilin wannan zanga-zangar da muke yi, da farko mun yi ta ne bisa adalci, mu je mu sanar da waɗanda suke shugabanninmu, domin abin da an ka muna ɗaukan muna mataki ta hanyar gwamnati, saboda mu ba mu kai matsayin da za mu ɗaukar doka a hannunmu ba. Amma mun zo fadar gwamnati domin mu sanar da gwamnati, sai ga mabiyan gwamnatin kuma hukuma kenan sun zo suna watsa mana acid a idanunmu, tear gas, suna watsa mana tear gas a idanunmu. Sannan kuma suna barazanar cewa idan ba mu gudu ba kuma za su ragargaza dukiyarmu, ma'ana mashinanmu. Kuma mu nan garin Gusau gida ce gare mu, ba da wata jiha muke ba, dan jihar Zamfara ne ni cikakke.
Menene fatan ku ga ita gwamnatin jihar Zamfara?
To, ita Fata ta a gwamnatin jihar Zamfara ta tsaya ta duba lamarin kabo kabo, saboda sana'a ce wadda mutum yake dogaro da ita, musamman in dai Allah ya tsaye da shi nan wani, kuma sana'a ce mai rufin asiri wadda ke hana kwaraka a gurin wani. To, a tsaya a mu yadda mun ka bi gwamnatin cewa an yanta mana ita, za mu bi doka, mu yi ticket, mu yi sticker, mu yi ID card. Wannan mun yadda kuma muna yi insha Allah, kuma ba za mu karaya ba. Har yanzu wannan abin da aka mana ba za mu daina ba, amma a ƙara yanta mu a cikin jihar Zamfara. Mai girma gwamna jihar Zamfara Dr. Dauda ya duba mu ya yanta mu a jihar Zamfara, domin mafi yawancin jami'an tsaron da ke Zamfara gaskiya sun ɗauke mu ba bakin komi ba, sun ɗauke mu ba bakin komi ba. Sannan mafi akasarin yanayin zamanin nan na yanzu, ana zuwa a buge mutum, a ƙwace mashin nashi, amma ba mu taɓa ɗaukar wannan abun mun je mun sanar da hukuma ba, saboda mun ɗauke shi matsayin jarabawa. Ko wace kalar sana'a akwai jarabawa a cikinta. To, kuma wannan abun ya danganta, ya kamata a ce sanar da hukuma, ana sanar da ita, saboda a wace unguwa ce aka ƙwace ma mashin, a wace unguwa ce aka dake ka a karɓar ma kuɗi, ya kamata hukuma ta sani, saboda babu wata ɗin da babu hukuma, babu wannan wata ɗin. Sannan assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.